Honorable Umar na Mashaya Digi ya ce ya buɗe wannan shagon ne ba don komai ba sai don ya ci gaba da bayar da tasa gudunmawa ga ci gaba al'ummarsa da ke ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo baki ɗaya. Ya bayyana cewa wannan shagon maganin zai kula da marasa lafiya da suka hada da masu cutar asama da malaria da sauran cutuka na yau da kullum. Haka ma za a yi amfani da wannan shagon domin bayar da gudunmuwa ga waɗanda haɗari ya rutsa da su, musamman ma a lokacin da suka kai ziyara a wannan yankin.
Na gode Allah da Allah bani dama kuma ya ƙarfafa ni, ni ga ina iya taimakon al'umma da damar da Allah bani. Kuma wannan abubuwa da gani farawa na, za mu ci gaba da yarda Allah.
Haka zalika ya yi amfani da wannan damar da ya bayyana cewa wannan shagon zai ci gaba da aiki ne a dukkanin ranakun mako, ba don komi ba sai don ci gaba da taimakawa musamman ma al'umma waɗanda suke fama da rashin lafiyoyi daban-daban.
Na yarda da damar da Allah ya bani, zan iya ƙoƙari na. Kuma hakkena ne in gode ma Allah, ko baka so ko kana so, ka san ina da hulɗa da mutanen ƙwarai cikin jihar Kebbi.
Ya amfani da wannan damar da ya bayyana buƙatar da ke akwai da sauran mawadata da ke cikin al'umma, musamman ma 'yan siyasa da ita ma kanta gwamnati, da ta ƙara himmatuwa wajen kyautata da kuma inganta rayuwar al'ummarta.
Ina kira ga 'yan uwana, ko yaushe ka samu dama ka taimaka.
Wakilin uban ƙasar Digi, Alhaji Yusuf Aliyu, shi ma ya maganta a wurin taron.
Shi ya yi ƙoƙarinsa, Allah ya Ubangiji, Allah ya saka mishi da alheri, Allah ya kare shi, ya kare dukiyarsa. Sannan ina kira ga sauran jama'a mutanen Digi su yi kwaikwayo da irin halayensa.
Shi ma ɗaya daga cikin 'yan kasuwa da ke jihar nan, wato Alhaji Tukur Wasoso Mai Lemu Jega, ya bayyana farin cikinsa bisa wannan ƙoƙari da Honorable Umar na Mashayi Digi wajen kyautata da kuma inganta lafiyar al'ummarsa.
Alhamdulillah, dama gaskiya kusan tsarin magungunan duk abin da lokacin a zo a kira mu wurin taro, mun zo mun ga maganin, kuma an yi sayan maganin ta da likitoci da ƙwararrun likitoci. Dan ni ban sani ba, shi bai sani ba, dan ba likita ba ne, ni ba likita ba ne, amma an nemo masana suka ba da wani irin magunguna ne aka amfani da shi a yanzu akan matsalar malaria.
Taron buɗe wannan kataɓarin shagon ya samu halartar al'umma daban-daban da ke ciki da wajen ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo da suka haɗa da 'yan siyasa da kuma sauran al'umma. Muhammad Yazid Umar, Equity TV.